Barkanku da zuwa Shifau TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu da muka ɗauka akan tasirin lambobi akan ƙaddarar rayuwar mutum ta ɓangaren halayya, haka zalika da kuma ayyuka ko sana'a da mutum ya kamata yi da wasu abubuwa da ya kamata a ce mai shi ya kiyaye a rayuwarsa. To da farko dai, kamar yadda muka saba, mun tsaya mun yi lamba na ɗaya, mun yi lamba na biyu, mun yi lamba na uku da huɗu. Yau kuma insha Allahu rabbi ga lamba na biyar da na shida har da na bakwai insha Allah. Da farko shi lamba na biyar. Lamba na biyar, kamar yadda muka sani, shi akan kansa lamba ne wanda yake na nari. Lamba ne na nari. Kamar misali, da yawa daga cikin mutane sukan yi tambaya kamar ana ɗan ruɗar da su, ba ruɗarwa ba ne ba. Yanzu misali, idan aka ce kamar ta burji na aƙarabu. Aƙarabu ai mun san ma'i ne. To kuma shi tauraron da yake tafe da shi kaga nari ne. To ire-iren haka. To shi a wannan karatun da muke yi, idan muka duba za mu ga cewa lamba biyar an san shi kamar tauraro ne wanda ke na nari. To amma a wannan karatun, saboda tauraron da yake ɗauke da shi tauraro ne na waɗari. Tauraro ne na waɗari. To duk lokacin da aka samu misali ko ma ɓangaren shekara ne, sai shekara sai ta misali yanda ake haɗawa, kamar wannan shekarar muna 1448. To idan ka haɗa ɗaya da huɗu, ɗaya ya zama biyar, biyar ka tara da me yake da suna huɗu zai baka tara, ka ƙara da haka dai yanda ake lissafin har wannan shekarar da muke ciki na musulunci, misali nake yi da shi, kaga lamba takwas ne wanda muka yi karatu akan me lamba takwas take nufi akan shekara da sauransu. To shi ma wannan idan ka tashi, tauraron da yake kula da wannan shekarar da sauransu zai kasance waɗarid ne saboda lamba biyar. So wannan ire-iren haka dai nake nufi. So a nan kenan za mu ba ma lamba biyar yana ɗauke da tauraro mai hawa'i a nan gurin. Mun san kuma waɗarid yana shi me yake da suna ne, shi yana ɗaukan komai da komai. To amma a nan yana ɗaukan hawa'i, ma'ana shi lamba biyar a nan akan ba shi lamba hawa'i. So kamar yadda muka saba ne a bayyana wasu halayya. Shi wannan za ka same shi, shi wannan mai lamba na biyar ɗin, za ka same shi mutum ne mai saurin son motsawa. Misali, za ka same shi da sha'awar tafiye-tafiye da kuma neman abubuwa sababbi a rayuwa. Mutum ne wanda wani lokaci yakan iya zurfafa bincikensa akan abubuwa wanda ƙila ma ba ma a kansa yake ba, amma yana son ganin sabbin abubuwa ko kuma abubuwan da bai sani ba. So yana da son ya san su ko kuma neman sani a kansu. Kuma mutum ne wanda bai cika son zama guri ɗaya ba gaskiya, ya fi son ya dinga motsawa. So wannan yana daga cikin halayyarsa. Haka zalika yanayin tunani da kuma saurin fahimtar abubuwa. Yana da sauri, yana da irin tunaninsa, zai iya a lokaci ɗaya ya yi maka tunanin abubuwa daban-daban. Yana wannan, yana wancan, yana wannan, yana wancan. Haka zalika in gurin fahimta ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su fahimta da sauransu. Sai kuma abin da ya shafi adaptation, misali shi ne saurin sabawa. Duk inda ya je yana da saurin sabawa da mutanen gurin, kuma yin abota baya mashi wahala. Kamar misali na iska, ina ne wani gida ne babu iska? Kaga babu. To haka zalika shi ma duk inda ya je baya wani baƙunta ko wani abu. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga cewa ku da kuka daɗe a unguwar ma ya zo an san shi ma fiye da ku. So ire-iren waɗannan masu lamba biyar suna ɗaukan ire-iren waɗannan al'amura. So sannan mun yi magana akan Fahimta da sauransu. Haka zalika ɓangaren kasuwanci. To duk abin da kake yi idan ba kasuwanci ba, kai mai lamba 5 yana da kyau ka shiga harkar kasuwanci, domin kai akan kanka ka san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka damar yanayin da za ka sarrafa ko juya naira kuɗi kaza zuwa kaza. Ma'ana dai Allah ya baka baiwar kasuwanci, Allah ya baka baiwar lissafi, Allah ya baka baiwar iya adana kuɗi da kuma sarrafa su da kaɗan zuwa su zama mai yawa. So yana da kyau shi mai wannan lamba na 5, ko mace ko namiji, ta dinga shiga cikin abin da ya shafi kasuwanci. Hakan zai taimaka mata sosai da sosai. Haka zalika za ka same su mutane ne wanda ba sa son a takura musu. Duk inda za su zauna, in dai za a saka doka, bar kaza, yi kaza, ɗauki kaza, in dai akwai doka da ba zai bar su su yi yanda suke so ba, to zai yi wahala ka ga sun daɗe a gurin. Mutane ne wanda suke da son 'yanci, mutane ne wanda suke son su ga sun yi abin da suke so yanda suke so. So wannan kenan. Haka zalika za ka same su kamar yadda na yi magana akan abokanta hakan nan da sauransu. Su za ga ko kasuwanci ne, mai lamba 5 yana saurin za a iya kasance ka daɗe kana da shago a guri, idan mai lamba 5 ya zo, akwai possibility da cewa zai kwashe kwastomomi. Sai ya zo ya zama ma kamar cewa shi ya daɗe a gurin, kai ka zo baƙo. So suna da wayannan baiwakin da dai sauransu. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. So daga cikin shi abin da yake na ƙalubale shine su duk wani abin da suke yi, koman nasarar da suke samu a ciki, idan har abin ba a samun nishaɗi a cikinsa, ma'ana baya nishaɗantar da su yanda suke so. Misali kasuwanci. Asa misali akwai sana'a ko kasuwanci da mutum yake yana samun kuɗi fa, to amma kuma shi ba irin abin da yake so yi ba ne a rayuwarsa. To daga lokacin da suka ji babu wannan nishaɗin a cikin wannan sana'a ɗin, to sukan iya barinsa. Ko kuma sai sun fara abu sun kusa cimma nasararsa, idan suka ji babu nishaɗi a ciki, ma'ana ra'ayinsu ya fita daga ciki, to sai ka same su sun bar wannan sana'a ɗin. Wannan kuma ya zama wani kamar asara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. To wannan yana da kyau su dinga sa himma kuma su dinga kiyayewa cikin ire-iren waɗannan abubuwa. To cikin sana'o'i da za mu lissafa wanda masu wannan lamba 5 ɗin za su iya su yi. Na farko dai akwai sana'ar da ya shafi provision, irin sai da saidawa, irin kanti dai haka ko shago haka da ake sayar da dai a cikin unguwanni, ake sayar da abubuwa dai irin su kayan girke-girke ko kuma su biskit, su menene, su irin dai wannan provision dai, abubuwa dai wanda suke dai kusa da unguwa wanda ake neman su yau da kullum. To hakan su yana da kyau sosai da sosai a gare su. Haka zalika abin da ya shafi me yake da suna import and export, a shigo da kayayyaki daga wata ƙasar ko kuma daga wata jiha. Misali, idan wancan jihar tana samar da wani abu, to wayanda kuma suke wannan jihar ɗin misali ba su da shi, to zai iya shigo da shi, wayancan kuma ya kai musu wanda wayannan suke yi. To ire-iren haka za ga yana samun alkhairi da riba sosai da sosai a cikinsa. So wannan kenan. Haka zalika idan muka ɗauki abin da ya shafi IT and communication, shi ma yana da kyau sosai da sosai. Abin da ya shafi harkar sadarwa ko kuma sadarwa ko irin misali idan boko ne zai yi, zai iya abin da ya shafi irin su computer science ko kuma gasunan irin wayannan abubuwa ɗin duk zai iya yi su. Abubuwa dai na zamani, na na'ura dai da kaza da kaza, to duk zai iya yi su kuma zai samu alkhairi sosai da sosai a cikinsu in sha Allahu. Ko content creator ne haka, ya buɗe shafukan sada zumunta yana isar da wasu saƙonni, to za ga cewa mafi yawanci bidiyoyinsa za su dinga zuwa viral in sha Allah. To sannan kuma sai abu na gaba, abin da ya shafi tafiye-tafiye. Zai iya buɗe kamfani Idan yana da hali, abin da ya shafi tafiye-tafiye, ko mota ne ko jirgi ne ko kaza ne, duk dai zai iya yi, ko kuma ya buɗe ma kamfani na irin gasunan irin traveling and tour haka ɗin nan, wanda za su dinga misali, ya zama dai kamar agent mai kai mutane irin su Saudiyya, Dubai, China, kaza, ire-iren waɗannan dai tourism haka dai, duk dai yana zai iya yi, kuma insha Allahu Rabbi zai samu alkhairi a cikin ire-iren wayannan abubuwan insha Allahu Rabbi. Haka zalika wayannan mutanen suna da sa'a da nasara a cikin abin da ya shafi kamar public relation haka. Misali, ko a kamfani ne ko ma'aikata, idan aka ba su position na misali kamar mai magana da yawun kamfani kaza ko kaza, to za ga cewa suna menene, suna da sharafi a cikin wannan abin insha Allahu Rabbi. Haka zalika irin abin da ya shafi kamfanin tallace-tallace haka wanda suke yi, irin su ma ana samun kuɗi sosai. Misali, kamfanin ta ce tana son ka tallata mata kaza da dai sauransu, to ire-iren wayannan muryoyinsu yana da amo dama. So irin wayannan idan suka shiga ciki suna samun nasara sosai da sosai a ciki. So sai mu shiga lamba na shida yanzu insha Allah. To sai mai lambar ta shida. Lamba ta shida kasancewa tauraron lamba ce, tauraron da ke ɗauke da ita Zahara ne. To a gurguje saboda bidiyon kada yayi tsayi, su masu lamba na shida mutane ne waɗanda suke da son, ko in ce mutane ne wanda suke da nutsuwa. Ma'ana mutane ne wanda ba su da hayaniya, ba sa son kuma damuwa. Mutane ne kuma waɗanda suke da amana. Ƙwarai ƙwarai suna da amana. Haka zalika mutane ne wanda za ka iya ka yi dogaro da su. Misali, akan sha'anin rayuwa za ka iya ka yi dogaro da su, domin mutane ne wanda idan suka aminta da kai, to za su iya sadaukar maka abin da kai baka ma yi tunanin cewa za su sadaukar maka ba. So haka wannan suke da wannan halayya. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke da, ya zan ce, ɗabi'a ta kula da iyali. Kamar dai yadda na faɗa ne, in dai sun yarda da kai, to insha Allahu Rabbi za su iya su maka duk wani abin da kai baka ma yi tunani ba. Kuma duk wani abu nasu na rayuwa, abin da yake fara zuwa musu shine a koda yaushe iyalinsu ko gidansu ko dai wasu abubuwa yanda dai za su inganta gida. So wannan shine abin da ke zuwa farko. Sannan kuma za ka same su da ɗabi'a ta tsafta da kuma son ƙawata guri. Misali, ko gida ne, za ka same su ba sa son gida ya kasance cikin ƙazanta ko kuma a takure. A'a, kuma in misali abin da ya shafi tufafi ne haka, to sun fi son su saka abubuwa dai masu tsada. So komai dai nasu suna son su yi shi ne yanda zai fito fes fes, ba wai kawai a yi shi je ka na yi ba, a'a. So wannan yana daga cikin halayyarsu da dai sauransu. So idan muka dawo ɓangaren zamantakewa, kamar yadda na faɗa ne, mutane ne wanda ba sa son hayaniya, ba sa son faɗa. Allah ya ba su baiwar iya gyara tsakanin mutane. Misali, idan da za su samu mutum suna da matsala haka, to zai iya yin mediating ɗinsu, ma'ana zai iya kira su ya sasanta su, ya daidaita wannan matsalar da ke tsakaninsu har abin ya dawo yanda ya kamata. To Allah ya ba su wannan baiwar. Haka zalika wannan mai lamba shida, namiji ko mace, za ka same su mutane ne waɗanda suke da, kamar yadda na faɗa ne, ɗawainiya na gida. Suna da wannan duk dai komai nasu a koda yaushe shine gida, gida, gida. Ya za su yi su ga sun inganta gida, ya za su yi su ɗauke ɗawainiyar wani abu.
Kuma ya za su tallafi wani ya zama wani. Haka dai in dai har Allah ya saka a cikin gidanku, Allah ya azarta mai lamba 6, to insha Allahu Rabbi za a iya cewa kamar menene, kamar kowa ne ya samu. Domin kusan duk wani buƙata in dai za a faɗa masa ko za a faɗa mata, to in dai ya tabbatar da wannan abin sahihi ne, to zai iya yi kuma ba tare da ƙyashi ba ko kuma damuwa ko wani abu. To wannan ma ya zama cewa babban ƙalubalen shi mai lamba 6 shine ɗaukan damuwar wasu. Wani lokacin ma ba ma na gidansa ba, ɗaukan damuwar wasu ya ɗora wa kansa, ko kuma na gidan ma ya ɗora wa kansa wanda ba damuwarsa ba ce ba, ba matsalarsa ba ce ba, amma sai ya ɗora wa kansa. To haka aka ce yake gajiyar da shi kuma yake menene, yake kawo masa menene, irin yawan damuwa. So wani lokacin fa ba damuwarka ba ne ba, amma kuma damuwarka in zai iya saka mashi har ya shiga depression, saboda ya zai iya ga ya fitar da kai, musamman in kana da alaƙa da shi. So wa'annan kenan. Kuma kamar yadda na faɗa ne, mutane ne wanda suke da son ado, kuma adon nasu ma ba sa son abu ya kasance kawai 'yan ƙananan kuɗi. Sun fi son su ga cewa sun yi shiga mai kyau wanda ba za a musu kallon ƙasa-ƙasa ba. To daga cikin ayyuka ko sana'a da za su iya su yi, na farko idan mai tasowa ne, za ka iya ka yi abubuwa wanda ya shafi harkar likitanci ko kuma harkar nurse, ungozoma kenan ko midwife kenan. Ire-iren haka wannan sana'a ɗin yana da kyau da kai da sauransu. Idan kuma misali ba boko ba ne ba, harkan ba da magani yana da kyau. Haka zalika harkar da ya shafi aikin tallafawa al'umma yana da kyau ga wanda yake da lamba 6, kamar samun me yake da suna, irin su NGO haka da dai sauransu. So ire-iren waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ya kamata ka shiga ciki domin insha Allahu Rabbi za ka samu alkhairi sosai da sosai a cikinsa. Sannan kuma za ka iya ko za ki iya ki shiga sana'ar abin da ya shafi fashion design, kamar ɗinki kenan ko a zamanance, da kuma abubuwa da ya shafi gyaran kai, irin salon kenan ko gyaran kai, gyaran jiki. To duk wayannan abubuwa har da ma abubuwan da ya shafi sana'ar da yake da alaƙa da turare, to duk za ka iya ka yi su kuma insha Allahu Rabbi za ki samu riba ko za ka samu, za ka yi farin ciki da ire-iren wayannan abubuwa. Mallakar abin da ya shafi gidan abinci, restaurant kenan, shi ma yana da kyau sosai da sosai. Haka zalika in kana da kuɗi za ka iya ka gina abubuwan da ya shafi hotel hotel haka, ko kuma ka zamo event planner ko event management haka, irin wanda suke tsara in kana da biki, ka ba su contract su je su gyara gurin, su ƙawata gurin da sauransu. In dai wanda yake da lamba 6 ne za ka ba wa contract ya gyara maka gurin da za ka yi taro, to insha Allahu Rabbi duk wanda ya zo gurin sai ya ce kai, guri ya yi kyau, don sabida su daman sun ƙware ta gurin yanda za su ƙawata abubuwa. Su akan kansu ma abubuwan da suke sakawa, to balantana kuma a ce ire-iren waɗannan sana'a ko aikin a gwanaye ne a gurinsa sosai da sosai. Haka zalika za su iya su yi abin da yake da alaƙa da koyarwa, amma koyarwar musamman irin yara tun daga abin da ya shafi pre-nursery haka har zuwa nursery, sabida me? Suna da haƙuri da juriya irin ta reno. Duk wani wauta da yara suke yi saboda yarinta da sauransu, to za su ɗauke su kawai, za su tafiyantar da su da yanayin halinsu ko kuma yanayin matsayin da suke. So mutane ne wanda za ka ga cewa idan har sun kasance malaman makaranta ne, musamman kamar yadda na ce nursery ɗin nan dai da sauransu, za ga yara suna son su, kuma yaran ma ba su kaza. Akwai wani lokaci idan aka samu mugun malami ko malama a makaranta, to yaro sai ka dinga ji ma shi baya ma son zuwa makaranta saboda abin da yake fuskanta. Amma su waɗannan yaran ma su akan kansu za su dinga so su ga cewa sun je makaranta. So wayannan yana daga cikin abubuwa wayanda za su iya su kuma su samu nasara a cikinsa insha Allahu Rabbi. Sai kuma lamba na 7. Na'am, sai lamba na 7. Lamba na 7, a kasancewarsa mun san hawa'iyar lamba ce, to amma menene, Ilimi na zamani, to sai ya bashi tauraron Neptune, shi yake ɗauke da wannan lamba. Wannan ya gadar wa masu wannan lambar, za ka same su mutane ne da suke da, ya zan ce ne, yawan bincike ko zurfafa tunani sosai da sosai a cikin abubuwa. Sannan kuma mutane ne wanda za ka same su idan suka tashi yanke hukunci, idan sun faɗa abu, za ka ɗauka ko kawai bakinsu ne ya faɗa, to amma saƙon yana zuwa ne daga zuciyarsu. Kuma su suna tafiya ne based on yanayin yanda lokaci yake. So duk wani abin da zaka ji sun faɗa, to sun faɗe shi ne daga yanayin yanda zuciyarsu take ji a wannan lokacin. So wannan kenan a lamba 7. Sannan kuma mutane ne wanda zaka same su, kamar yadda ake cewa, suna da ya zan ce ne, sanyin jiki. Mutane ne wanda suke da sanyin jiki, wanda ba za ka same su suna da wasu abubuwa na kazar-kazar ba. Sai dai idan suka tashi yin abu, suna yin shi ne yanda ya kamata, ko in ce kan tsari. So kamar yadda yake nunawa kenan. Haka zalika mutane ne da ba sa son hayaniya. Mutane ne kwata-kwata da ba sa son hayaniya. Sun fi son su zauna wasu lokutan ma su kaɗai, su keɓe kansu. Sun fi son wani lokaci su kasance suna hira ne ma da tunaninsu. So za ka same su da waƴannan halin ko da waƴannan ɗabi'u kamar yadda muke magana a kai. Kuma sannan tunanin nasu ba kawai tunani ba ne kawai na ya za a yi ko tunani ne wanda yake zuwa da neman mafita. Misali, kan bincike akan abin da suke a kai na rayuwa. Kuma sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su baiwa ta iya mafarkinsu ya kasance gaskiya ko kuma tunaninsu ya zama gaskiya. So cikin abubuwa guda biyun nan Allah ya ba su dama, mafi yawanci cikin tunaninsu, tunani 10 misali, za ka ga cewa bakwai ɗin duk gaskiya ne. So Allah ya ba su wannan, kuma suna da saurin fahimtar abu da zai iya ya faru kafin ya faru. Allah ya ba su wannan baiwa, lamba na 7, kamar da yanda yake malamai suka yi magana a kai kenan. So kamar yadda muka yi magana ne, mutane ne da suke ake danganta su da gaskiya kuma da zurfafawa cikin ilimi. Su ilimin nasu ba fa wai su je su zauna gaban malami misali ana ta neman kwalaye. A'a, su ilimin su yanda suka fi so shine ilimin da ba kowa ba ne ba misali ya mai da hankali a kai. To su irin wannan ilimin suke so. Misali shine idan ɓangaren addini ne, to za su je su dinga nemo wasu abubuwa ne wanda ba a magana a kansa, su irin wannan ilimin. Abin da ya samu in kuma irin ilimi ne akan abin da ya shafi ɗan adam ko kuma wasu halitta ko kuma wasu abubuwa, za ga cewa suna zurfafa su gane menene asalin wannan abun. So su ilimin su ba wai ilimi ba ne na gama gari, a'a, abin da babu shi a sarari to shi suke ƙoƙarin su je su nemo. To su yanda suke kenan da sauransu. Haka zalika mutane ne wanda suke ƙoƙarin su ga sun nesanta kansu da kowa. Ba sa son su zauna cikin mutane, sun fi son su zauna su kaɗai da dai sauransu. Haka zalika za ka same su mutane ne wanda suke da sha'awa kuma suke son abubuwa da ya shafi addini, wanda ya shafi falsafa da kuma ilimi na gaibiya dai haka da dai sauransu. So wannan yana daga cikin abubuwan da yake na halayya da ɗabi'u na masu lamba 7. Sannan ƙalubale ko kuma matsalar ta wannan masu wannan lamba na 7 shine nisantar mutane. Nisantar mutane. Kwata-kwata za ka same su mutane ne wanda ba sa son shiga cikin taro ko kuma zuwa, duk da cewa wani lokacin suna da ɗabi'ar yawo. Yawon ma mafi yawanci ba za ka same su wai su da wani ba ne, a'a, su da kansu ne suke yawon su da kansu. Wani lokacin ba sa son zama guri ɗaya, amma kuma sun fi son su zauna guri ɗaya. In ma za su fitan, to su fita su kaɗai, ba sa son wani a ce wai sun tafi a cikin Ayari haka ko kuma dai a'a, shi bai da wannan halin. So wannan kenan wanda hakan yake saka ake mishi kallon mutum mai girman kai. In dai kana da lamba 7, shi yasa zaka ga misali mace mai suna Aisha, mafi yawanci za a ce suna da girman kai. To saboda wannan ɗabi'an ne da dai sauransu. Haka zalika kuma mutane ne wanda suke da zurfin ciki. So haka ake musu kallo, suna da zurfin ciki da dai sauransu. So wannan su ne a cikin sana'a ko kuma aiki da za su iya su yi wanda muka kawo muku. Shine na farko shine a ɓangaren zamani za su iya su karanci abin da ya shafi SLT. SLT ma'ana Science Laboratory Technician ko za su iya su yi, sabida guri ne da za su iya su yi research ko kuma bincike akan abubuwa mabambanta dai da sauransu. Haka zalika za su iya su za ka same su mutane ne wanda suke wasunsu sukan zama malamai ta kowace ɓangare. Malamai kuma malaman za ka same su da ilimin da yake da ƙaranci a cikin al'umma. Yana da ƙaranci sosai da sosai. Ko ka same su malaman misali falsafa ko kuma malamai da suke da ilimin rauhaniya ko kuma malamai da suke da ilimi na addini. Na addinin ma za ka samu cewa ɓangaren da suka ɗauka yayi ƙaranci, babu malamai da suke yawan magana a kansa ko kuma suke da yawa a cikinsa. So su sun fi son ire-iren waƴannan. Kuma haka zalika idan a aiki ne haka za ka same su, misali harkan gwamnati, za ka same su mutane ne wanda suke mafi yawanci suke fita a cikin jami'an tsaro. Kuma su ma wannan ɗin yake iya kasancewa a wa'inda suke ɓangaren detective, ma'ana bincike ko kuma gano sirri, misali irin su NIA haka ko kuma SSS ko kuma DSS ko kuma ma irin waƴannan da EFCC da dai sauransu. To in dai suna ta wannan ɓangaren, to za ka same su suna yin nasarar gano ɓata gari sosai da sosai da sauransu. Ana samun marubuta na irin ya zan ce marubuta masu yin littafi, amma littafin nasu ma yana zama daban. Yana zama daban. Abubuwan da yake cikin littafin nasu da ƙyar za ka samu marubuta da suke ɗaukan wannan ɓangaren. So waƴannan nasu abubuwan da yake ɗauka kenan in sha Allahu Rabbi.